Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta taya musulman duniya murnar shiga watan Ramadan a yau ɗin nan, wanda a baya da aka fara watan Ramadan ƙungiyoyi da dama sun taya musulman duniya da kuma magoya bayan su murnar shiga watan Ramadan, amma kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba ta yi hakan ba, wanda tuni ta ɓangaren adawa sun fara sukar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da kuma irin nuna wannan adawa irin tasu. Wanda wasu ke cewa wai me yasa, menene dalilin da yasa Real Madrid bata taya magoya bayan ta murna ba? Wasu ma suna faɗin cewar kowa ya kawo hoton da wannan ƙungiyar sa ta taya magoya bayan ta musulmai murnar shiga watan Ramadan. So magana ta gaskiya ne, irin abubuwa ne na adawa kawai. Duk shekara mun riga da mun saba, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta fito ta taya magoya bayan ta musulmai murnar shiga watan Ramadan. So a wannan shekaran ba ma iya wannan taya magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid musulmai ba, akwai abin da Real Madrid ya kamata ce ta yi amma kuma ba ta yi ba, wato taya ɗan wasa Cristiano Ronaldo murnar cikarsa shekaru 41, wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal ta yi, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Man United ta yi, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon ta yi, haka zalika ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr da Juventus duka sun taya ɗan wasa Cristiano Ronaldo murnar cikarsa shekara 41. Amma kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba mu ga hakan daga shafinta ba. So wannan abubuwa ne na yanayi, ba wai abu ba ne wanda dole ko kuma wannan, amma abu ne wanda ya kamata a ce sun yi. Haka zalika na watan Ramadan ma abu ne wanda ya kamata a ce sun yi, saboda akwai magoya bayan su musulmai, sannan kuma a cikin players ɗin ƙungiyar ma akwai musulmai. So daga ƙarshe dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta fito ta taya musulman duniya murnar shiga watan Ramadan da wannan hoton kamar yadda kuke gani. Saboda haka kowa ya kwantar da hankalinsa, yan adawa kuma ku kwantar da hankalinku. Ina magoya ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kuma sai ku kwantar da hankalinku a yanzu, waɗanda kuke ganin cewar kamar Real Madrid ba ta yi daidai ba da bata taya magoya bayanta musulmai murnar shiga watan Ramadan ba. Wannan shine, Allah ya samu dace.